فلقد عداك زمانه، وازهد فعمرك مر منه الأطيب. ذهب الشباب فما له من عودة، وأتى
كفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Cikin ikon Allah za mu ci da bayanin abin da muka kasance muna biyawa shi wani littafi na Hiwarin Hadi ma'a Dr. Al-Qazwini Ash-Shi'i Al-Isni Ashari, wanda muke bayani game da tattaunawa ce tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna cikin aƙidunsu, da 'yan Shi'a yake yi wa babban malami Dr. Ahmad Sa'ad Al-Hamdan Al-Ghamidi rahmatullahi alaihi tambayoyi, shi ko yake ba su amsa. Muka tattaunawa ce da ta ƙunshi hikimomi da ba tare da zagi ko cin mutuncin juna ba a bisa manhajin kowa. Ahlus Sunna ya kamata mu koyi wannan in mu tattauna da wanda ya kasance ba dan aƙidar mu ba ko wanda ya kasance kafiri, to mu tattauna da kyakkyawan yanayi ba tare da cin mutuncin juna ba ko zagi ko aibatawa. Kaji an ce jaki, jahili, soko, wawa, kuma duk wai dan da sunan ilimi. Wannan ba manhajin Ahlus Sunna bane ba, wani manhaji ne wanda ba a san daga inda ya taho ba. Manhajin Ahlus Sunna ba sa zagi, ba sa cin mutunci, ba sa aibata juna, saboda su mai gidansu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Annabin sallallahu alaihi wasallam bai koyar da mu haka ba. Allah ya mana gamdakatar. Cikin tambayar da za mu biya shine wa fi riwayatil kathirati bi anna nabi wa gada fi riwayatin kasira, yake cewa ya shi dan shi'a wannan Dr. Al-Qazwini Ash-Shi'i Al-Isni Ashari yake cewa wa gada fi riwayatil kathira, ya zo a cikin ruwayoyi masu yawa, bi anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tsara tabbata gare shi ya ce inda mutihi, a yayin mutuwarsa, i'tuni kitaban, ku zo min da abin rubutu, aktuba lakum kitaban, wannan zan yi muku rubutu, lan tadullu bi ba'dahu abadan, bayan wannan rubutu ba za ku bata ba har abada. Wa mana'ahu Umar, shi wannan dan sha sai ya ce wa mana'ahu Umar radiyallahu anhu, sai Umar Allah ya ƙara masa yadda ya hana shi. Kamar yadda muka ce, su 'yan Shi'a ba sa cewa radiyallahu anhu idan nasu ambaci sahabbai, kai yawanci ma ba sa yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka ambace shi. Amma yayin da suka ambaci wanda suke so cikin waɗanda suke so, ko su ambaci Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ko Al-Hasan wal Husayn radiyallahu anhuma, ko na Fatima radiyallahu anha, sai ka ji sun mai salati. A wajen su ce radiyallahu anhu, sai ka ji alaihi salatu wassalam. Allah mana mai kyau. Yake cewa mana ahu Umar radiyallahu anhu, sai Umar Allah ya kara masa yadda sai ya hana shi. Muka ambata shi bai ce radiyallahu anhu ba. Wa qala, sai Umar ya ce inna nabiyyi qad galaba alaihi alwajh, lallai raɗaɗin mutuwa ne ko raɗaɗin zafin ciwo ne ya rinjaye Annabi. Wa indakum alqur'ana, lalle kuna da Alqur'ani, hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu, ba mu buƙatar abin da ka rubuta. Bi haythu adha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala qumu ani, ta yadda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da shi ɗin sha yake faɗa, sai Annabi ce qumu anni, ku tashi ku bar inda nake. Hal yakuna Umar a'lama min nabiyyin bi masalihatil umma? Sai ya ce wai shin da gaske Umar ya fi sanin Annabi sanin abin da zai iya inganta rayuwar mutane? Wa hal la ya'lamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-kitab yakfi bi anna kitabu yakfi lin-nasi? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani da cewa littafin Allah zai isa wa mutane ba, ya ce a kame wannan abin rubutu? Wa hal hadha lam yakun munafiyan li qawlihi ta'ala? Shin wannan abin da Sayyidina Umar yayi ba zai kore abin da Allah ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa ba, wa ma yantiqu anil hawa, shi baya faɗi game da sarrai, in huwa illa wahyun yuha, baya faɗi sai abin da aka yi masa wahayi. Wannan shine tambayar da ɗan Shi'a al-Doktor Al-Qazwini Al-Isni Ashar yayi wa al-Doktor Ahmad Sa'ad Al-Hamdan Al-Ghamidi rahmatullahi alaihi, wanda malam yake cewa hadisi iradatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan hadisi na Nufatar Annabi an yaktuba kitaban, da ya rubuta wata wasiƙa ko ya rubuta wani abun rubutu, fi mardi mautihi thumma lam yaktubu, a rashin lafiyar mutuwarsa, lam yaktubu, tabbas bai rubuta ba. Wa zalika, haka nan ya faru, qad ja'a min hadisi Ibn Abbas, saboda hadisin da Ibn Abbas ya zo, wa fi idatu umurin min had, a cikin wannan hadisin Ibn Abbas akwai wasu abubuwa, daga cikin su iradatun Nabi sallallahu alaihi wasallam yaktubu kitaban la Allah yaktalifa sahabatu radiyallahu anhu, fatar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi akan da ya rubuta wata wasiƙa wacce sahabbai ba za su samu saɓani a cikin ta ba. Walam yadhkur al-qadiyyah allati arada sallallahu alaihi wasallam yaktubaha, Annabi bai ambaci akan wata mas'ala ce zai rubuta wannan wasiƙa ba. Walau kanat amran wajiban, yau da a ce ya kasance al'amari ne na wajibi, min wajibatid din, daga cikin wajiban addini, alama tara kitabatuha li ghalatihim, Annabi da ya kasance al'amarin wajibi ne, bai kasance zai ki rubuta ba saboda abin da suka kasance sun yi saɓani. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a bashi, wasu suka ce a mai a rangwanta mishi saboda yanayin da ke ciki na zafin rashin lafiya. Wahal bal yakhrujuhum, inda al'amari ne na wajibi zai kore sa inda suke, wa yastada'a man yaktubu, sai ya kira wanda yake so ya kirawo, ya ce ya kawo masa abin da zai rubuta shi kadai. Wa Aisha ba da zalika arba'ata ayyam. Bayan wannan magana, bayan wannan waƙi'a ta a kawo mun takarda zan rubuta wasiƙa ta faru, Annabi ya ci gaba da rayuwa tsawon rayuwa har tsawon kwana 4 bai mutu ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan al'amarin ya kasance ranar Khamis, ranar Alhamis, kama fi lafzul Bukhari yawmul khamis wa ma yawmul khamis, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari yawmul khamis, inji Ibn Abbas yawmul khamis wa ma adraka yawmul khamis. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin hadisi mai lamba ta 4431. Waqad tawaffa sallallahu alaihi wasallam yawmul ithnain, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu a ranar Litinin, sallallahu alaihi wasallam. Lallai waɗannan da suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na biyu, sun yi saɓani. Wa laysa hadha khasan bi Umar radiyallahu anhu, ba Umar ne kadai ya ce a'a a rangwanta mushi sallallahu alaihi wasallam ba saboda yanayi da yake ciki na zafin ciwo, ba shi kadai ya faɗa ba ai. Sai abu sai ce magana ta uku ce anna Umar radiyallahu anhu shahida lahu nabi sallallahu alaihi wasallam innahu kana fi ma madha qablakum min al-umami muhaddithuna. Lalle a cikin waɗanda suka wuce cikin al'ummomi akwai waɗanda ake kira al-muhaddithuna. Innahu wa innahu in kana fi ummati hadha minhum, idan ku ya kasance a cikin al'ummata akwai wani daga cikin su, fa innahu Umar dan Khattab, lalle wannan shine Umar dan Khattab. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin hadisi mai lamba ta 3469. Haka nan Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, la rantse da wanda raina yake hannunsa, ma laqika shaytanu qatun salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjaka. Shaydan bai taɓa biyo hanyar da ka biyo ba face shi shaydan ɗin ya bi hanyar da ba taka ba, radiyallahu anhu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin hadisi mai lamba ta 3294. Muslim ma ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba ta 2339. Rawal Bukhari wa Muslim, haka nan Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito fi fada'il 16 hadisan, cikin falalolin Sayyidina Umar hadisai 16, guda 16. Daga cikin su an Muhammad bin al-Hanafiya, daga Muhammad dan Hanafiya radiyallahu anhu. Muhammad ibn al-Hanafiya ɗa ne ga Sayyidina Ali. Kaga hadisi ne ɗan cikin gida, sallallahu alaihi wasallam. Ala Annabi yake cewa qultu li abi, shi Muhammad ibn al-Hanafiya yake cewa na cewa babana, waye babansa kenan? Ali ibn Abi Talib. Me yake ce masa? Ayyun nasu khairun ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wane ne cikin mutane ya kasance mafi alkhairi bayan ma'aiki, tsira da aminci su tabbata gare shi? Qala, sai Annabi ya ce Abubakar, Abubakar as-Siddiq. Qultu, Sai Muhammad ibn al-Hanafiya yake cewa thumma man? Qala thumma Umar. Sai Sayyidina Ali kica sannan Umar. Wa kashitu an yaqula Uthman, sai na ji tsoron ya ce Sayyidina Usman, sai na ce thumma anta, sannan kai. Ya ce sai Sayyidina Ali ya ce ma ana illa rajulun minal muslimin, ai ban kasance kowa ba face mutum cikin musulmai. Kaga kenan Sayyidina Ali ya tabbatar da ingancin kasantuwar Umar mai falala, wanda ya ambata shi a matsayin shine mutum na biyu bayan Abubakar As-Siddiqu, daga sai kuma shi. Sai ya ce ainihin mutum ne cikin musulmai, sai ya tawadu. Allah ƙara masa yadda. Wannan hadisin Muhammad ibn al-Hanafiya ne ya rawaito wannan hadisi. Haka na rawaito daga ɗan Abbasu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wadiya Umar ala saririhi, an ɗora Umar akan bisa gadon mutuwa bayan ya rasu, sai aka masa linkafani, sai mutane suka yi masa sallah, suna ta masa addu'a kafin a ɗauke shi a tafi da shi inda za a binne shi a ɗakin Nana Aisha tare da abokanan nan nasa guda biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Abubakar As-Siddiq, sai kasance shine na ukunsu radiyallahu anhu. Wa ana fihim, ni ko ina cikin su. Falan yar'ani illa rajulun akadha bi mankabi, ban firgita ba, ban wayoyo ba, sai bayan wani mutumin ya taba kafaɗa ta. Fa idza Ali ibn Abi Talib, sai ga ko Ali dan Abi Talib ne. Fatarahama ala Umar, sai ya ce Allah ka yi wa Umar rahma. Wa qala, sai ya ci da cewa ma khalaftu ahadan, a yau ban bar wani a bayana ba, a habba ilayya, wanda ya fi soyuwa gare ni, an alƙallah bi mithli amalihi minka, da na riski Allah da irin aikinsa banda kai Umar. Allahu akbar. Waimullahi, na rantse da Allah, inni kuntu la azunnu an yaj'al Allahu ma sahibika, ina tabbatarwa Allah zai haɗa ka da abokan naka guda biyu, shine kamar muka ce Abubakar radiyallahu anhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hasbu anni kathiran, so da yawa ina ji asma'un nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, annabi yana cewa zahabtu ana wa Abubakar wa Umar, na tafi tare da Abubakar wa Umar. Wa dakaltu ana wa Abubakar wa Umar, na shiga tare da Abubakar wa Umar. Wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, na fita tare da Abubakar da Umar. Allahu akbar. Yau Allah ta'ala ya tabbatar da wannan maganganu da annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hada shi annabin da Umar da Abubakar a cikin ɗaki guda aka binne su, radiyallahu anhuma wa sallallahu ala nabiyina wa sallam. Yake ce abu na huɗu, annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'khadhu ahyanan bi qawli Umar. Lalle ma'aiki ya kasance da yawa yana amsar magana Umar, yana amfani da magana Umar. Hatta Alqur'ani ya kasance yana bin goyon bayan maganganu na Umar a cikin wurare da dama, kamar inda Umar ya ce kai da zai yiwu a ce a riki maqama Ibrahim a dinga yin sallah a wajen, sai Allah yake cewa wattakhadhu min maqama Ibrahima musalla wal hijab. Haka nan mutane suna yawan shiga gidan annabi, sai ke cewa ina ku za a saukar da abin da zai sanya matan annabi suna suturce jikinsu, sai aka saukar da ayar hijabi. Da wasu waɗannan wuraren da dama sun zo wanda Alƙur'ani da kansa ya goyi bayan Sayyidina Umar. Fi'luhu huna malan nabi sallallahu ila qawli hi radiyallahu anhu. Tayu annabi sallallahu alaihi wasallam ya karkata zuwa ga maganar shi Umar, Allah ya kara masa yadda ne bisa ga wannan dalili. Wala Allah Umar radiyallahu an qala zalika lima ra'a bihi min alwaji. Hakanan tayu Umar radiyallahu anhu ya faɗi haka ne saboda abin da ya gani na zafin ciwo game da annabi. Yau kana cikin gadon rashin lafiya, ciwo ya ma tsanani, yau a zo a kallafa maka a ce sai ka yi wani rubutu, to hakan zai kamar ta'azzara a kanka. To sauƙaƙawa a fahimtar shi Umar a ƙyale ma'aiki ba sai ya yi wannan rubutu ba. Fakana raf'atan bihi sallallahu alaihi wasallam, sai hakan ya kasance tausayawa ga annabi ne, shine dalilin da ya sa Sayyidina Umar ya aikata wannan abin da ya aikata. Au nahwi zalika, ko kuma ta yi ma wajen wannan ne. Amma abin da muka sani a bisa ƙa'ida ta Allah, kaddara yau Umar ya yi kuskure a nan wajen da bai ba da Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan rubutu ba, amma.